Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuke gani dai, yau fa koman mu ta yi nutso cikin ruwa, kuma babban al'amari ta kamo. Na san mutanen Katsina suna ta bege, suna ta bege, suna ta jaje. To yau dai ga na yi tattaki kafa da kafa, na je har ɗaki don a biya wannan bashi. Sarki, mune maka barka da wannan lokaci.
Yau barka da haɗa.
Sarki, da farko muna miƙa saƙon taya murna ga wannan ɗiya da ka bada, an yi auren ɗiyar yayanka yau. Da dai mutane ba su samu saƙon gaisuwa, amma ni na san abin da ba su samu saƙon gayya ba, amma ni na san abin da ya sanya ba su samu saƙon gayya ba, sarki. To muna alasa alheri ga wannan aure. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya haɗa kansu, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba.
Amin ya Allah.
Sarki, an sani cewa kana yawan zuwa gidan damben jihar Katsina, kuma kawai sai aka ganka ɗaf ka ɗauke kamar ka bar ƙasar nan. Sarki, wai ya abin yake ne? Mutane suna ta zajen ka gidan dambe sarki, da gidan dambe da duk inda aka san kana zuwa a gaisa, a yi zumunci, a yi shewa a Katsina, an ganka shiru sarki. To yau ga mutanen Katsina, ya kamata mu sani ya abin da yake ne sarki. An yahe mu ne kwata kwata ko ya abin yake?
A'a, ya mutum zai yahe da uwar shi ko uban shi?
Na'am.
Ai gari gari Katsina gari gari na ne, ƙasa ta ce.
Na'am.
Bani da inda yake nan wurin.
Haka.
Dalilin da ya sanya ma wata sa'a sai a ga ko ban je ba.
Na'am.
To gaskiya al'amari sanin halina sai Allah kawai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi.
Na'am.
Dan bani da iyaka.
Na'am.
Inda nake zuwa ban san iyaka ba gaskiya, sai dai Allah maido ni.
Gayya, babban magana.
Inda kamar lokacin da na ɗauka na wajen wata 2 ma ban je Katsina ba. Wata. Haka. Wata sa'a sai a neme ni. Ko nan ma Najeriya ma ba ni ciki wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi sai in ce wata sa'a gani Agadas, wata sa'a gani Libya, wata sa'a ina mata mai, wata sa'a ina Durum, wata sa'a ina Durum, wata sa'a ma a kuran daga zan kwana. Kaga cikin da magaran ne.
Gayya.
Kaga ya sha bamban da wuraren da za a yi tsammani na ga inda nake.
Haka.
Ba kuma zan za a same ni ba.
Haka.
Wallahi har in kaga cewa an same ni gida gida ma kaɗai zanne. To in ba irin wannan ranar ba ce ba da an ɗaure ni, to ba ni zama gaskiya.
Dama Abba ya ce in dai ka wuce ƙarfe 6 na safe baka hita ba, to baka.
A in na wuce ƙarfe 6 na safe, muddin dai nan cikin ɗaki na 6 da na waye ta 6, to kuma Eh.
Sai kuma abin da Allah ya san ganka kawai. Sarki.
Kuma ba wanda zan ce ma ga inda ni ba.
Kawai da ka tafi.
Na tafi kawai.
Sarki, ka taɓa yin irin wannan maganar dama gidan dambe gaban bainar jama'a, ka ce saboda abin yana ba mutane mamaki ƙwarai. Ana ganin kana ba da kuɗi kamar baka son su. Duk da kuɗi suke da daɗi a rayuwar ɗan adam, kuma suke muhimmai a rayuwar ɗan adam, amma ana ganin kana masa irin kyautar nan ta ban tsoron talauci. Kuma ka taɓa yin wata magana a cikin lasifika kake cewa kai huwa har bisa raƙumi kana hawa ka tai neman kuɗin nan. Kuma yanzu gashi ka lissafa wuraren da kake shiga, wanda duk wanda ke ji, in dai mutum mabi wannan wurin ne, ya san wannan wuraren da kake lissafa da irin daɗinsu da irin wahalarsu.
Eh, gaskiya.
Wani kira gare ka sarki ga matasa da su dage, su zage damtse, su nemi na kansu? Tun da gashi dai muna gani tsufa ma har kama ka, amma duk da haka na sarki ka ce ƙarfe 6 ma wani lokaci ba ta yi baka gida.
Yalla.
To wani kira gare ka ga sauran matasa sarki, da kowa ya maido hankalin shuri guda ya dage ya nemi na kanshi?
Eh, gaskiya. Kamar yadda nake kira kuma sai mun riƙe tare da amana. Ka san amana ke da wuya Ba wai wani abu ba.
Take da wuya, haka. Na'am.
Riƙon amana. Ko mai magani ne sai in ya so ya baka amana gaskiya cewa ga gindin magana.
Haka.
Mai magani ne zaka je roƙon maganin shi sai in ya so. Da amana, tunda sai kai mai sai kai ka taɓa shan nonon kura?
A'a, ni ko bisa kai shan nono. Tana ma da nono?
Tana da nono. Amma yana da nono haka kura ke.
Inna lillahi. Amma ake ana tatso shi sarki.
Yawa, kana son shan nonon kura kaga.
La ilaha illallah.
Sai kai mata biyayya yadda duk yanda baka tsammani.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai ka bi ta, kuma ko gashin zaki da ake cewa ana son gaban zakin gashin shi ko asiri, sai kai mai biyayya.
Bai ɗebo hankali
Bai ɗebo wallahi. Ko mai bashi abinci ne gidan zu, ka ce za ku haɗa liyasin, bai ɗebuwa wallahi. Ya je da almakashi bai iya yanka shi. Bai yadda, amma mugun asiri ke gare.
To wata hanya ake bi a ebe shi sarki?
Yawwa, ka kamar shi, kamar yadda na ce maka nonon Kura.
kura.
Ita kura da yau da wayo da hankali da biyayya za ka samu hannunanta.
Ba kuma wai mai kama ta zai tatso maka shi ba. Ko ɗan kuran ne yake wasa da kurai, ai sai ka zama mai biyayya akan ta sannan.
Haka.
Amma in baka zama ba, to wata rana in ka tittike ta, to wata rana kai ma Wallahi sai ta rama.
Ita ma ta rama. La ilaha, ita mai da biki.
Wallahi sai ta rama. Wallahi sai ta rama.
Kayya.
Kuma lokacin duk da Allah zai sanya mata, saboda rufanan da Allah ya mata da yawa ga jiki, kana ganin ta zaka ci, in ka ce kura, ba ka ƙara cewa kurai.
La hawla wala quwwata illa
Kuma baka cewa ga yanda kura ta yi.
Kayya.
Baka cewa ga yanda kuran nan ta yi. Kamar shi kan shi raƙumi ne, kana tahiya kamar yadda dai misali ne muna tahiya a Gadas. To in muka tafi akwai inda wallahi Allah mota ba ta shiga.
La hawla wala quwwata.
Wallahi sai an sace ta satata duka.
Ba iska a tayinta.
Yanzu misali ne, daga nan ma shi zan ɗauki dissa in shiga da ita cikin Damagaran. Ma'ana in ma sauke ta mata mai kaɗai. To na samu biyan buƙatar da zan iya taimakon saurayi 10.
La hawla wala quwwata illa.
Saurayi, saurayi mai sunan saurayi, samari waɗanda za su iya kama ma kansu 10.
Samu abin yi.
Saboda a can cikin ƙasar ina da sama da mutum 48.
Waɗanda sai ƙarƙashin ka.
Yi Allah.
Kayya.
Daga nan za ka ɗauki dissa.
Kai sarki ka haura har ƙasar da ba ta kawo maka mutane kenan.
Eh, motar da za ka ɗauka ka ɗauke ta 1,400,000. To in ta je ta sauke ma kaya, abinda za ka ɗauka miliyan 1 nan take, nan take abinda za ka samu miliyan 1 da dubu ɗari, 2,800,000.
La hawla wala quwwata illa billah.
A disan mu nan, nan da ake ganin dissa ko ana saida ta ko misali naira 40,000 buhu. To in ka koma can wurin abinda za ka saida ta naira 80,000 za ta kama maka wani. Misali ne, ai ka gan balli can hannun Abba. Nan yanzu nan Najeriya an can ballin da yake.
Kila bai wuce 1,000 ko 1,500.
To yayi nisa kenan.
Na'am.
To in ka je shi daga bakin 5,000 abin da ya 10,000 zai ta yi.
Sai dai wahalar kai shi wurin shi ne tashin hankali.
Yawa, wahalar kai shi kawai.
La hawla wala quwwata illa
Takalmi wannan takalmi, common takalmi wannan, kuɗin shi ya sha bamban da kuɗin Najeriya.
Saboda suna kallon wannan wahalhalun da ake yi a shiga a kai shi.
Yawwa, to ba ma wahala bace ba. Misali ne, Allah ya ingantar da mu da rahama da komi da abin da za mu samu mu. Su ba su da irin wannan abubuwa.
Haka.
Su ba su da shi, yanda ka san daji haka nan dajin Allah ne. Haka suke. Haka suke, ba su da wasu materials ɗin da za a zo a nuna ma Najeriya kwalle shi.
La hawla wala Duk wani kyale-kyale da suke gani daga nan suke gani.
Babu shi. Wani Kyale-kyale yau su abin da suka dai suka yi mu saƙa hannu. Sun yi mu ko da riguna ko Kayan dawaki haka da sun yi mu.
Saƙa irin kamar riguna ko wasu abubuwa na amfani haka.
Kayan dawaki ko sulke sun yi mu. Ko kaman kwari da baka sun yi mu. Ko garkuwa ta yaƙi sun yi mu. Saboda mu nan ba iya ba. Amma mu nan abin da muka ɗan iya kawai saƙa ce ta gafukka aka iya.
Irin ta fata kenan.
Eh.
Kamar irin masu jima.
Yawwa, yanzu a nan cikin ɗakin in zan ɗauko maka, sai in ɗauko maka hular da ni na taho da ita. Ƙube ce.
Daga can.
Daga can ƙube ce haka, amma fata ce.
La hawla.
Ba ka cewa fata ce, sai dai ka sa ruwa kawai ka goge ta.
Ba ruwanka da kai wurin mai wanki.
Ba ruwan wani mai wanki, ruwa kawai ka sa tsumma ka goge ta kuma karya ta kamar haka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sanya tana nan wurin.
Kayya. Sarki.
Har in so kake yi yana iya shiga in ɗauko.
Sarki, tunda an sani cewa kai uba ne na al'umma, kuma kowane ɓangare ka je mutane sukan girmama ka ƙwarai da gaske, duba da cewa kana ƙoƙari ƙwarai wurin ba da shawarwari da za su kai mutum ga tsira. A matsayinka na wanda yake uba na ɓangaren kowane wasanni, musamman mu ɗauka wasan dambe, wanda duk duniyan nan wanda ya ga Sarkin Yaƙi inda yana kallon ta a garin Katsina, to zai ce jehi jehi akan ɗan gan shi, kuma in ya je yakan yi alkhairi, bayan alkhairi in ya ga abin gyara yakan anshi lasfika ya gyara. Sarki, a matsayinka na wanda wannan abubuwa na gargajiya suke burgewa, in aka ce ka ba da shawara buɗaɗɗiya ga waɗannan yara da ke wannan sana'a, wata shawara za ka ba su?
Yawwa, ka zo gurin.
Na'am.
A Tawa ko kuma mutanen da suka sani, ina bi har ta Maigatari.
Na'am.
Ina bi har cikin Jargawasa.
Haka.
Jargawasa, har akwai Gawasa a nan.
Zargawasa.
Eh.
Sunan gari da shi ba?
Eh, akwai wani wuri inda na je ana kokowa.
Na'am.
Damau sunan wurin.
Na'am.
Ƙauyen Damagaran ne, Damau sunan wurin. To idan aka yi kokowa, har mutum daga turmin zane da irin kuɗaɗen da za a samu, ta turamin zannuwa ce kadai za a samu, zan ta yi da su.
Kayya, turamin zannuwa.
Daga nan Mu mu ta yi da su a kai.
Na'am.
Amma Allah kaɗai san mu ma kanmu da 'yan kallon da abin da za mu samu.
In kuka kai wannan tara.
In muka kai wannan.
La hawla wala quwwata.
To yau idan yaro aka ce ya yi kayi ne a cikin Nijar, yana wani ɗan ƙarami ne, in yaro ne, to uban shi zai ta nuna ambition da ƙoƙari da cewa bari ya taimaka mai, sannan kuma 'yan ƙungiyoyin za su ci gaba da taimakon shi.
Su dinga tallafa mai.
Suna tallafa mai.
Da shawarwari kila da addu'o'i abubuwan suka mata.
da kuma yawa da Addu'o'in hadda tun daga mai unguwa har magajin garin su za su iya taimako su kai shi inda za a taimake shi. Su jandarmomin su ba kuma irin namu ba ne. Ma'ana yanzu kamar nan gidan dambe. Kamar nan gidan dambe. Misali ne, ni inda za a ce maka babu wanda na sani wanda zai iya yin wannan taimakon kamar mai girma Malam Dikko Radda.
Gwamna kenan.
Gwamna.
Mai gayya mai aiki.
Yawwa.
Falle biyu ce in Allah ya.
In Allah da wato gwamna, ni kaina yana son yin falle biyun ai. Kuma ba wai abin da ke kawowa kamar su Ashafa, kaga Ashafa makaɗi ne wanda yake daga Sokoto. Na je mashi kuma kamar wannan 'yan kwanakin da suka wuce, ni ne ha'in lela amura.
La ilaha illa wasu sarki ila kake shiga duk bala'in nan da ake
Ni ne hamu gari mai tarko, ni ne gidan Jummai.
Wasu sarki ila amara
Wallahi tallahi illa amura haƙon ni ne.
Naira sarkin yawo.
Yau sannan kuma kaman can inda ake nihi a garin sa Ashafa, yanzu in wuce shi.
Dan Gulbi.
Ni dan Gulbi. Ni duk abin da ake nan wurin babu ko bera bai taba haɗuwa da ni ba, ballantana in ga wata kyanwa.
Ai sarki kai ma din.
Akwai wata yarinya da ta ruɗe, muka tsintse ta, muka zo yan kare da ita, ta ce ba nan take ba, ta ce Faskari. Muka je Faskari, aka ce mu ai kada mu je cikin dare. Na ce a'a, ai ko male ce za ta taso sai mun wuce nan wurin, ba mu da wani matsala. Da ni da sarkin Tauri. Kuma muka wuce muka kai ta gidan iyayenta da daddare. Duk bayan sai da muka dawo muka zo nan Funtuwa, wani ɗan hotel ɗan ƙarami na wajen Police Barrack. Sannan ma ni ina cikin ma sallah cikin dare, ana ta halbe halbe, sarkin Tauri ya ce wani halbi ake, na ce to ai kai ta shawa.
Kai. Kai wa ranka da halin.
Ni ba ruwana da halbin su. Ruwana da halbin su. Abin da nake kira kaman ga mai girma Dikko da ake yi, Allah ya ƙara mashi ɗaukaka. Ya kuma maimaita mashi.
Amin saboda Amin saboda Amin saboda annabi.
Allah maimaita mashi. Sai an haƙuri. Ma'ana haƙuri, ko ni ina da masoya, ina da maƙiya. Haka shi ma Dikko yana da masoya, ya kawo su kusa da shi, bai san su ba. Hannun da za a ba saƙo ya kai ya ƙiya.
Shine babban matsalai.
Hannun da za a ba saƙo ya kai.
Kaga ɗan shi miƙa.
Yanzu misali, history ta youth and traditional, ai akwai commissioner.
Akwai.
Amma kaman Ashafa, ka ga shi makaɗin ne, ba nan yake ba, Sokoto yake da gudu da komi, sai dai ya baro matan shi dan dole kullum suna bisa itace.
Yau Allah.
Kaga nan da sai a ce akwai gidan wasan, kuma akwai gidan da gwamnati ta yi ma 'yan wasa.
A ƙirƙirar masa inda za a Haka.
Ƙirƙirar masu. Ah, yanzu kaga kaman Kano, ai kaga cambobi suka yi. Kaman nan gidan Shata, wurin Dukko ne, in ana son kuɗin shiga sai a ma dukkan 'yan wasan nan cambobi, ba sai sun tai hotel sun kwankwanta.
Haka duka cikin wannan gewayen dajin nan.
An taimaki har Hizba.
Gewayen dazuzzukan nan.
Dazuzzukan wannan dajin fat ana ganin on security ne to, amma da an yi wannan ya zama normal. Ciki kadai sai a masu cambobi ko ta kwano.
Su ci gaba da
Su ci gaba da kwano kwana da mene ne da kewaye da komi, kamar yadda na masallacin yake, har sallah da komi sai a rinka yi.
Haka.
To ba
An raya wurin ma har kasuwanci sai a ci gaba da yi.
Da kasuwa da komi za a yi. To ba a san irin wannan darajar ba. To su irin wannan Nijar ko Zabarmawan su ba su yarda da wannan. Akwai wasan bugaje, akwai na bazarma, akwai na masu wasa da wuta, akwai na makera, su yan wutar daban, makera kuma daban makeran. Akwai na bugajen, bugajen ma kashi wajen huɗu ne.
Buzaye kenan.
Buzayen. In aka ce bugaje kawai dunkuli ne, amma kuma kusan wajen kala huɗu ne. Su buzayen da suke da rihi kala huɗu da suke da shi, akwai buzayen da kai kanka in ka sa kayan, in ka zo nan Najeriya sai ka ba mutane mamaki da sha'awa. Mu especially ko kaman hawan sallah ne. To kashi hudun akwai baƙaƙe, akwai horare, akwai dogaye, akwai gajejjera. Ko duk rairayen su in za su yi, to in aka tara kuɗin kashi uku, kashi guda na makaɗan ne, kashi guda na 'yan wasa ne komin yawansu, kashi guda na gwamnatin su ne. To amma gwamnatin suna renan su.
Kayya. Kenan an kama gwamnati wasu kuɗi na shiga daban. Na daban.
Dole. Kamar misali gidan dambe. Gidan dambe idan akwai mutum yau duk ya ɗauki maimakon ko casual, ko da a ce an riƙe mutum ana biyan shi naira 25,000 misali. Misali ne, a sati 2 25,000, a sati 2 mutum 10.
Sannan makaɗi zai samu 50,000 saboda shi ke wahala.
Shi ke wahala, haka.
Yan makaɗan shi, shi mai waƙa ya samu 50, su kuma a ce masu 30 30.
30 30, haka.
History and culture kenan ta kirkiro wannan abin. To za su ga me suke samu. Za a ga wace kulawa ce za a gwamnati za ta ba su. To yau sai kaga inda ba mu samu ba, misali ne kamar yadda Ahmed Musa ya yi, kaga shi ya kirkira a Kano Pillars. Bare in dan caji wajen ƙwallo. Kaga Kano Pillars ya ɗauke su har suka samu kuɗi a France.
Ahmed Musa.
Ƙwarai ko, ya masa hanya. $40 million ya samu masu.
Wai shi sarki Ahmed Musa nan ya ake a gan shi, ana so a gan shi?
Ai bai da wahala.
Ya bai da wahala?
Yi wallahi bai da wahala. Mutum ne wanda shi bai ɗauki duniya ma wani abu.
Ahmed Musa.
Yanda kake gani na haka za a gan shi.
Allah sarki.
Allah akwai.
Yana shiga mutane kuma la
Ƙwarai ku, komi ba ruwan shi ma da wasu escort.
La hawla Yana da kyakkyawar alaƙa da mutane, bai da bai ko tun bai samu wata shi.
Yanda kake gani na haka. Allah. Kaman Sani Danja ne.
La hawla wala quwwata illa
Cikin wasa sai ga Sani Danja ana ganin shi wani ne. Baya da wannan, kaman Zango. Za ga shi wani ne, duk ba su da wannan abin.
Wato wanda bai fahimce su bane ba dai shine yake masu wani kallo na daban.
Yawwa. Kaman Dukko ne, in ka gani sai ka ce bai ganuwa. Wallahi sai da in baka samu chance ɗin ganin Dukko.
To yanzu sarki, a cikin maganganun ka kai wasu maganganu guda biyu da nake so kai in manta kai masa fashin baki. Wani kira gare ka akan wa'annan wa'anda yan anshi miƙa ɗin nan wanda kai magana, kamar misali ka ce gwamna ya jawo mutane masoyan shi a jikin shi.
Shi
Ta yiwu shi gwamna yana buƙatar ya aika saƙonni, amma ba zai yi a baka hand to hand ba. Dukan mun sani cewa Allah ya ce ni ne mai bada, manzo Allah shine mai rabawa. An miƙo abin al'umma hannun mutane. To amma mutanen wasu sai saƙonnin ya kasa kaiwa a inda ya kamata ya kai. Wani kira gare ka ga irin wannan mutanen?
Ƙwarai ko. To kira na shine Allah subhanahu wataala yanda ya halicce mu. Da ya halicce mu sai ya mamu kai. Sai ya mu idanu, sai ya mamu wuya. Sai ya zo ya mamu gaba, ya mamu hannuwa. Da aka yi mu hannuwa sai aka yi mu haƙun guru da ƙawahuwa da cinyoyi baki ɗaya. To duk sanda za a ga hannu shi mai bada, to kuma akwai mai ansowa ya shigo. Daga wurin Allah subhanahu wataala. Mai ɗauka shine kai. Kai zai ɗauka, zuciyarka za ta ansa. Lokacin da za ka yi abin arziki ne, kuma zuciyarka za ta yi daɗi da abin arziki. Idan da nake cewa haka nan, ko ina akwai ɓata gari, ko iya ake ciki.
Wannan gaskiya
Amma wani wanda bai da tawakkali bai san cewa za a tashi kiyama. Ni ina son in na ci amanar Dukko, Allah ya ci tau.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah kada ka bar ni in na ci amanar Dukko. Dukko ya san da na san shi, amma bai iya tuna na gaskiya.
Amma akwai ɓangaren da kake ganin kana wakiltar shi?
Na san halin shi. Ƙwarai da gaske.
Na misali.
Ƙwarai da gaske.
Na misali.
Ai duk nan ma ni, duk wani ɗan siyasar da zai yi wata kankan ban mani, ya je ya buga ya buɗe da karin kanshi. In ya zo za a ce a wane ne, mota kawai zai nuna ma.
La hawla wala
Amma bai iya nuna man gidan mutuwa, bai iya nuna man na taimako. Gida dai biyu ne ai. Gidan mutuwa, gidan taimako. Bai iya. Babu shi, babu shi.
A nan ma ni.
Babu mani, duk mani zan iya yi duka mani.
Tana da yawa, sarki.
Wallahi duk yawanta. To ai mani in ta tahiya, in na lalubo maka gabas. Ai ka ce in aka ce Duwan ko a ce Duwan kaɗai, sai a kewayo, sai a dawo Bujawa, Gewayau, sai ka zo Dogon Marke. To a Duwan ina da mutum guda Duwan. Abokina ne, Tanko ɗan kaka ake ce. Su da Dukku suna Zaria. Ni yana da shi da Mamman Sale, kaga da abokai ne. To nan cikin mani, nan dan mani wanda aka haifa ko kuma dan siyasan mani, a tambaye shi ko duk ya ce ka san Gwauron Dutse?
Ayya, babban magana.
Wallahi tallahi bai san shi ba. Wallahi dan siyasan mani wanda yake ake cewa babban dan siyasa misali ne, ai akwai su. A ce ka san Gwauron Dutse, bai san inda take ba. Kada a tambaya misali kamar Shafi'u can yadda yake, sai a ce za a tambaye Shafi'u ka san Gwauron Dutse, zai ce ai cikin Duwan ne, bata kai, ta baro Ingawa, ta baro Ingawa ta taho, amma bata kai Ingawa ba, boda ce da Ingawa, ƙasan mani ce. To in za a tambayi kuma a ƙara tambaye in Shafi'u ne ya haɗi can ko, to sai a ce mashi ka san Kwanan Kawa? Ita kuma ƙarshen arewa ce ta mani, cikin Hamce ta take, ƙarshe ce da mashi. Bai san ta ba wallahi.
Amma dai duk da haka Duk da haka, duk da wannan yawan, sarki, ka yi ikirari cewa duka cikin mani gaba ɗaya baka cire ma kowa hula, babu wanda ya san duka kamar ka.
Ba su taɓa zuwa wurin ba. Eh,
Kana iya ba mu labarin halayen shi da ka sani kamar guda biyu ko uku, tunda ka ce ka san shi, ka san wanda ka sani shi zaka ba da labarin shi.
Gaskiya.
To tunda mun ji ka yi ikirari duk yawan manin nan, gashi har ka haɗi iyaka da iyaka ta.
Eh wallahi.
Akwai labarin da zaka iya hidi na halayen shi kwara biyu da ka sani?
Kaɗan daga ciki. Duk akwai inda ka san mu muna da iyaye. Iyayenmu duk abin da za mu yi kamar mutanen da ne wanda ba mu iya yi rama masu wannan abin.
Haka.
Kuma muna jin ciwon duka rabonmu da su.
Haka.
Wallahi ana yayin mota mai tamfal. Mahaifin Dukku ya taimake mu. Mu dai nan ba mu nuna 'ya'yan sarauta ne, ina nan gidan Mani. Ban taɓa nuna mu wani ɗan sarauta ba ne. Ɗan kaka na can garinsu Duwan. Sai Mamman Sale na garinsu Duwan. Sai ni da nake nan Mani da Siraja Macika Dogo. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, in muka je gidansu Malam Dukku, billahi lazi abincin mu ba ma mu za mu ba, mu za mu ɗauka mu ba almajirai.
Abinci ku da kuke baki.
Abinci Wannan mu da muke baki mu za mu ɗauka mu ba almajirai. Abinci wannan.
Kuma wannan ɗabi'a tana nan har yanzu ko
Har gobe tana nan gidansu, gidansu na gado gidansu. Sabo shi ma tana nan ga jiki.
Asali inda cibiyar take.
Tana nan ga jikin shi, tana yawo da jiki.
To amma kana ganin masu kai saƙon nan, kana ganin ba su daƙilar da abin, tunda shi misali ba za a ce kila ba kowa hannu da hannu ba.
Da jinin jikin shi. Ai kai dai kawai, ai wanda ya ci amana wani ai. Ai tana zuwa ai.
Ka ce dama in ka ci amana shi to kai ma Allah ya ci taka.
Eh, ni na ce Allah ya ci ta wallahi.
Sarki, a ƙarshe saboda lokaci a
Wani wasu mai san shi, ni na san shi 1981, 82, 83.
Kai! 1981, sarki.
Yawa mu.
Shekara kusan 40 da wani abu kenan.
To haka.
La hawla wala quwwata illa billah. Kai.
Suna Zaria, ni ina in wuce Jesus Kaciya. Mahaihinsu in yana dare, in ma bai dare, Allah ya gafarta mashi. Irin wannan mu da ba mu shishigi ne.
Gaskiya ne.
Ba mu shishigi ne. In je in shishigi wurin mutum ba ne. Amma in yana son shi, Yawwa.
Ka tsaya inda Allah ya ka.
Kuma in ka kyautata min biki ne sai na rama ma wallahi.
Wato kai baka da haƙuri.
Wallahi ba sai na rama maka.
Wanda za a sayi a ta sayi a ta misala in an maka na ƙwarai kai na ƙwarai, an saka ma da abin da wani kai dai baka barin bashi ko wani iri.
Ta dana kamata juz da
Sarki, a ƙarshe, tun da ka yi maganar cewa ka faɗi wani shahararre sananne wanda ina fatan saƙon nan ya je wurin shi, Ahmed Musa, ka ce wai ba wuya ganin shi, ni kuma ina ganin kamar abin da wuya, sarki.
Ni akwai wanda zan iya baka, patrol guard ne, Katsina Kano yake. Yaro na ne. In na baka namba na ce sai ya kai ka wurin Ahmed Musa, sai ya kai ka.
Allah
Ina mai tabbatar maka, na rance da Allah, Ahmed Musa sai kun hanta da shi.
Hannu da hannu, sarki.
Kwarai da gaske.
Ka ce
Ba ma cikin Kano Pillars din zaka shiga ba ka yi ce kaza. Har gidan za a je a kai ka gidan baban shi ko baban shi a je a kirawo shi a kira
Sarki daga sarki daga ranar ko ina ga wannan abu da ke damun mu kila ya ƙare.
Ni na ce maka Ahmed Musa, za ga Ahmed Musa.
To Ubangiji Ubangiji Allah ya amince.
Bai da wata matsala wallahi. Shi ma kamar Dukko ne. Dukko dai abin da ake ɗauka shi da bambanci, mutane da wasu san shi ba.
Allah sarki.
Ka san icce ne ake sanyawa ƙwara guda. In ya hito zai yi rassa. In ya yi rassa kuma zai ƙara yin wasu rassan, kuma ya ƙara yin wasu rassan.
Haka.
In an mai aski ya ji daɗi, ko kai bawa in kai aski za ka ji daɗi. To shi abin da wasu mummunar fahimta suke mai. Ban da Shema ko kuma Umaru. Gaya mana wanda ya zo cikin gwamnatin jiha ya yi aiki.
Gaskiya ne.
Sannan ina ɗan nuna mutanen Katsina, ban ga abokin adawa Dukko ba.
Gaskiya a Katsina dai babu.
Ba a iya samu. Idan mutum na da alƙalami, na rubuta ai na aza a waya.
A Facebook.
Ya tayyabi malaman alƙalin ma ya gani, mu ma mun iya buga su.
Kai.
Idan mutum na ji cewa gashi nan shi ne wani, duk ya kwantar da hankalin shi. Ya
Kan ma ba kan shi wani aiki kenan.
Ya yi, ya ƙyale su.
Sarki, a ƙarshe insha Allahu tun da kayi akwai maganganun da ya kamata duk mu zo mu warware masu kallo, amma duk da Allah ya ba mu dama baka yi tun ƙarshen shiddan nan ba muka ƙara ritsa ka, saboda yanzu ai ritsi ne wannan muka, sarki, tunda baka san da zuwan mu ba.
Gaskiya ne.
Dan kila da ka san da zuwan mu da ka shirya mu abin, amma baka san da zuwan mu ba, kawai muka riske ka.
Eh wallahi.
To sarki, makarinka kenan kai a riske ka gagab.
Ayo, a
Amma in mutum ya ce wai kawai wai ga nan zan zo rana kaza, to yayi kuskure. Sarki.
Wani na can yana jira na.
Yau sarki, muna godiya, Allah ya saka da alheri wannan aure da aka kuma Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
Amin ya Allah.